Yau Asabar aka gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokokin jihohi a Najeriya. A jihar Kano, an gudanar da zaɓen kamar yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ayyana yau Asabar 18 ga watan Maris domin gudanar da zaɓen a jihohin Najeriya baki ɗaya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta bayyana cewar ta samu ɗimbin nasarori la'akari da sauye-sauye wanda ta aiwatar sakamakon kurakuran da aka samu a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Shugaban hukumar, Ambasada Abdu Zango, ya shaida wa Matashiya TV cewar an samu nasarori daga rashin zuwan kayan aiki a makare wanda a baya suka fuskanci wannan matsala, da kuma ƙara yawan jami'an tsaro wanda a wannan lokaci hukumar ta tabbatar da cewar an ƙara yawan jami'an tsaro domin ganin an gudanar da zaɓen lami lafiya.
To alhamdulillah, wannan gyara an yi, kaga fitowa da wuri kuma a ƙarfafa tsaro shi ma an yi. To yawanci duk wannan wuraren da aka samu yanzu dai ba mu samu wannan matsalolin ba.
Ambasada Abdu Zango ya sake bayani a kan dalilin ɗage zaɓen da aka yi zuwa yau Asabar 18 ga watan Maris, wanda ya bayyana cewar hakan ya biyo bayan umarnin kotu na baiwa wasu jam'iyyu damar bincika na'urar tantancewa ta BVAS, wanda hakan ya ɗauki lokaci da ba za su iya sabunta na'urar ba har ta kai ga an gudanar da zaɓen a Asabar ɗin da ta gabata. Sannan shugaban ya zagaya wasu rumfunan zaɓe domin ganin yadda aikin yake wakana. Haka kuma ya ƙara tabbatar da cewar za su yi aiki ba tare da sani ko sabo ba a wannan lokaci. Sannan ya sake tabbatar da cewar hukumar za ta yi adalci wajen sanar da sakamako ga wanda ya yi nasara a zaɓen da aka gudanar a yau.
Kuma wanda jama'a suka zaɓa mai adalci, wannan rantsuwa ne muka za mu yi adalci, wanda aka suka zaɓa shi za mu hiɗi. Abinda muke fata a al'umman Kano, kuma muna son su tabbata sai amince da wannan ɗin, za mu yi wannan adalci ɗin.
Zaben da aka yi a yau an samu ƙarancin fitowar al'umma la'akari da yawan jama'ar da suka fito a makonni 3 da suka gabata lokacin zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki na tarayyar Najeriya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.